Wato jama'a, idan kana ganin wani abu a matsayin ka kai na musulmi ko, wallahi sai ka ce kai baka da amfanin zaman ka musulmi ma a duniyar nan. Sai ka ce kai wai ko Allah, anya ku kai ba dan wuta bane? Anya ku duk ibadan da kake da duk abin da kake yi, wallahi sai ka ce kai, sai ka fara tunanin imaninka. Jama'a, wannan dubun dubatan jama'an da kuke gani na saman ruwan nan, jirage ne sama da jirage 400, sama da jirage 400, kuma kowane jirgi yana ɗaukan mutum 150. Mutum ƙaramin jirgi shine yake ɗaukan mutum 100. Kuma kowane jirgi akwai kayayyakin abinci, musamman magununnuwa. Kuma kowane jirgi akwai mata da maza da kominsu da kayayyakin abincinsu. Kuma kowane jirgi suna ɗauke da ƙwararrun likitoci, ƙwararrun likitoci jama'a, wanda suka yi kukan kura suka ce za su tafi Gaza ko da ku za a kashe su. Musamman ƙasashen da suka fi tururuwan tafiya wannan jirgin shine Italy, shine Spain, su ne Germany, su ne Faransa, su ne duk dai ƙasashen da kuke gani suna fitowa suna zanga-zanga. To su ne suka ɗauki wannan ɗaruruwan jiragen suka ce za su je Gaza ko da ku za a kashe su a can. Jama'a, wai kun san me ya kawo wannan hare-haren? Me ya kawo dubun dubatan jama'an Europe suka taso suka harzuka suka ce ko za a kashe su sun tafi ta ruwa sun kawai yan uwanmu Gaza, ko za su je a haɗa da su ɗin da 'yan Gaza ɗin ƙasar mamaya ta kashe? Suka ce sun ɗauki ƙudurin sai sun je sun taimaka wa ɗan adamtaka, ba fa addinantaka ba, ɗan adamtaka. An cire addinantaka, an cire ƙabilantaka, an cire jinsin, an ɗauko ɗan adamtaka, wato jinsin al'ummar musulmi, jinsin ɗan adam. Kuma wallahi a cikinsu ba za ka ƙirga musulmai sama da 1000 a cikin, ba za ka ƙirga musulmai sama da 200 a cikinsu ba. Mujauratun su duk kiristoci ne jama'a. Jama'a, wai kun san me ya jawo wannan abun? Shekaran jiya, idan ba ku manta ba, ga wannan jirgin wanda su ne suka fara yin tattaki, to sun kusan shiga Gaza, sun kusan shiga Gaza. Ƙasar Yahudu ta kai musu hari a lokacin da suka kusan shiga Gaza, sun kusan shiga Gaza. Bayan ƙasar Yahudu ta kai musu hari wanda jirgin ya noce, an samu dai an ceto su, basu mutu ba. To ganin wannan harin da ƙasar Yahudu ta kai wa'annan 'yan zanga-zangan masu ihun ceto ƙasar Falasɗin, ganin wannan zanga-zangan ne, ganin wannan harin da ƙasar Yahudu ta kai musu ne fa, shine dubun dubatan jama'ar Europe suka tumbatsa, suka zuciya. Bayan zanga-zanga da suke wa ƙasashen su akan su hana, sun ƙi su hana, su dakatar, sun ƙi su dakatar. To fa yanzu shine suka ɗauko wa'annan jiragen, jirage sama da 400, suka ce fa sai sun tafi, kuma sai sun isa, kuma sun yadda cewa yan abin da ya samu ƴan uwansu su ma sun yadda ya same su, sun yadda su ma ya same su, sun yadda ya same su. A lokacin da babu dare babu rana, ƙasar Yahudu sai ta kai hari, babu dare babu rana sai ta kai hari kan yara ƙanana da kuma mata da kuma tsofi, wanda su kuma al'ummar duniya abin da suke gani, me yasa ake kashe waɗanda babu ruwansu? Me yasa ba za a yi amfani a je a kutsa domin a ceto waɗanda ake faɗan da su ba? Kuma alhali ƙasar Yahudin tana ƙoƙari daga ta lalumo waɗanda ake faɗan da su, sai dai fa idan ta tura, sai dai a dada gawakin su, wasu ma sai dai a zo a sanar 'yan uwan su mutu. Waɗanda ake faɗar da su ba za a iya samo su ba, kuma an san inda suke. To domin huce haushi sai suke hucewa akan yara ƙanana da kuma mata. Su kuma al'ummar duniya baƙin cikin su, ina ruwan su, meye damuwan su, ina ruwan su? Je su samu waɗanda ake faɗan da su a kashe mana, in ma yaƙin za su yi a kashe su, bar wa'annan. Amma ƙasar Yahudu ta ki, kuma duk ƙasar da ta yi magana sai ta yaƙe ta. To yau ga al'ummar Europe, ba fa musulman Najeriya ba, kuma ba musulman Nijar ba, ba musulman Chad ba, ba na Sudan ba, bari in kawo muku ƙasashen Larabawa inda addinin ya fi ƙarfi, ba na Dubai ba, ba na Qatar ba, ba na Saudiya ba, ba na Oman ba. Wa'annan fa Kiristoci ne, yawancinsu ma gay ne, ba su da addini, ma saƙon ma yin shi suke yi, ba su ma san me addini, duk abin da suka dama yi suke. Amma saboda abin da suke gani, abin da idon su yake gani, suka ce ba za su bari ba, sun yadda su ma su mutu. To dan girman Allah, wa'annan idan suka karɓa addinin Musulunci, me kuke ganin cewa zai faru a duniyar nan? A matsayinka na musulmi da kasancewa ga abin da ya dace ka yi, ina kuma ga wanda shi bai ma san abin da ya dace ya yi ba? Ina da yaƙinin wa'annan in dai suka je Gaza, wallahi zai yi wahala ba su musulunta ba. Wannan shi kaɗai wani haske da wani daraja ne da wani kima ne na ƙara ruruta addinin Musulunci. Saboda haka mu ci gaba da addu'a, amma fa mu dubi imaninmu, wallahi mu dubi imaninmu. In dai har wanda ba musulmi ba zai yi kukan kura ya tafi ƙasar musulmai ya ce ya yadda a kashe shi saboda ɗan adamtaka, to mu kuma me namu, me muka yi? Ko da yake alhamdulillah muna addu'a, kuma mun tabbatar da addu'ar mu ita ce ta sa wannan abin. Ga dai jirage sama da 400 suna tafiya, kuma za su je, kuma komai akwai. To za mu gani ƙasar Yahudun za ta kashe su ne Ko za ta bar su ne? Muddin in dai ta kashe wannan, to tashin duniya ya zo. Wallahi azin sai ta rikice. Kuma a cikin ƙasashen nan babu 'yan ƙasar da babu. Akwai Tunisia, akwai Indonesia, akwai Morocco, wannan ƙasashen musulmai kenan fa. Akwai Spain, akwai sauran ƙasashen da akwai. Idan kuma ka zo ƙasar Europe, babu ƙasar da babu, babu ɗan ƙasar da bai basu taso ba, kuma sai sun je. Saboda haka taya su da addu'a, Ubangiji Allah kai su lafiya. Kuma sun ce sun yadda idan sun je a haɗa da su ɗin aka.
Wato jama'a, lokaci za mu iya cewa harin da ƙasar mamaya ta kai ƙasar Qatar wani abun farin ciki ne a wajenmu. Wanda suka mutu kuma za mu yi addu'ar Ubangiji Allah ji kansu, Allah ya gafarta musu. Amma wani share fagen haɗa kan musulman duniya ne, musamman abin da yake faruwa a 'yan kwanakin nan. Jama'a, zanga-zanga ake yi a ƙasar Qatar, abin da ba za ka taɓa gani ba a baya. Al'ummar ƙasar Qatar ne suka fito suna zanga-zangar Free Palestine, kuma suna kira ga gwamnatinsu dole ne ta ɗauki mataki akan harin da aka kai musu. Dole ne ta ɗauki fansa, ta ɗauki mataki a cikin gaggawa, kuma dole ne a dakatar da zubar da jinin Falasɗinawa. Wallahi in da ne babu wani Balaraban Qatar ko na Dubai ko kuma na wasu ƙasashen ya fito ya ce zai yi zanga-zanga, wallahi a bakin ransa. Yau dalilin kai harin ƙasar mamaya, gashi har an samu fursa, al'ummar ƙasashe sun fito. Da sai dai mu ga na Turawa, yau gashi al'ummar cikin Qatar suna zanga-zanga cewa dole ne ƙasar ta ɗauki mataki. Yanzu ƙasar ta rasa ina za ta kama. America ɗin ta yi banza da su. Yanzu ba ma ta America take ba, suna kallo a lokacin da akwai barracks ɗinsu, akwai dukiyoyinsu, akwai sojojinsu, ɗaruruwan dubunnan sojojinsu a cikin Qatar, amma ƙasar America bata hana ƙasar mamaya ta kawo mata hari ba. Yanzu ba ma ƙasar America ɗin ake yi ba. Yanzu suna nan su haɗa wannan taron, su haɗa wannan taron, su haɗa wannan taron, sun gama farraka musulmi. Kwatsam sai muka hango Netanyahu ya ƙara fitowa, ya ƙara wani kyakkyawan warning, ya ce idan ƙasar Qatar ta sake ta ce za ta yi wani yunƙuri ko kuma ta yi mata wani barazana, ya ce fa zai mai da ƙasar Qatar tamkar Gaza, zai mai da ƙasar Qatar tamkar Gaza, inda ya ɗauko bidiyoyin benaye na ƙasar Qatar. Jaridar su ta ɗauko bidiyoyin benaye na ƙasar Qatar wanda kyawawa ne, ya fito yana faɗa yana cewa zai mai da ƙasar Qatar yadda ka san Gaza. Abin da ya faɗa musu kenan, ya ce idan suka ce za su yi yunƙuri. Kuma ya ɗauko hoton birnin nasu yake nuna musu, yana musu izgilanci. Wannan fa jaridar Mossad, wato a tashar Mossad ne, tashar ƙasar mamaya ce ta wallafa wannan labarin. A lokacin da yanzu sun rasa yadda za su yi, sun rasa yadda za su yi, sun rasa wa za su kama, wa za su kama, kuma wallahi za ta kai, za ta kai. Sun rasa yadda za su yi. Yanzu gashi nan an fara haɗin kai, an fara taron haɗa kan duniyar musulmi, wato al'ummar musulmai, haɗin kan musulman duniya gaba ɗaya domin a dakatar da ƙasar Yahudu. Sai da aka yi musu hari sama da shekara 1.5 ana kashe al'ummar mu na Gaza, babu ihun da ba a yi ba. In an yi ma na shan shayi ne. To yanzu na gaskiyar za a yi, kuma dole ne a zo a haɗa kai. Kuma Jamhuriyar Musulunci tana nan tana ƙara ba su satar bayanan sirri da inda za su kai hari da kuma guraren da suke target. Kai ba dan ma zuciya na Jamhuriyar Musulunci ba, ko kallon ku zamu yi. Duk da haka Jamhuriyar Musulunci ƙoƙari take yi su zo su haɗu ɗin, a haɗa kai ɗin domin a ceto ƙasashen, su kori ƙasar Yahudin, amma ina. Jama'a, ban taɓa ganin limamin masallacin Juma'ar da ya yi addu'ar da ta tayarwa duniya hankali ba, kuma ta tayarwa ƙasar da yake hankali da kuma ƙasar mamaya hankali irin wannan shak malamin da ya fito ya huɗu ba a wannan sallar Juma'a. Wannan malami dai a ƙasar Amerika yake, kuma babban malami ne daga cikin manya-manyan malaman ƙasar Amerika waɗanda aka san su kuma duniya gwamnati ta yarda da su. Amma a huɗubar sallar Juma'a na wannan malami da ya a ƙasar Amerika, ya fito ya yi addu'ar da idan masifar ta zo shi ma ba za ta bari ba, wanda kuma aka samu na bayansa suka dinga amsa cewa amin, inda ya fito ya dinga yi wa ƙasar mamaya mugayen addu'o'i a cikin har da ƙasar da yake ciki, da kuma addu'o'i na masifa, na bala'i, na girgizan ƙasa, na wuta, na ruwan sama, na a jirkita ƙasa ga ƙasar mamaya da kuma ƙasashen da suke ɗaure masa gindi a ciki, kuma har ya kira ƙasar da yake ciki, ƙasar da yake ciki, inda kuma aka samu mabiyansa kuma suka ce amin. Ya ce kuma ko da ku za su rasa rayuwarsu. To ma ba wai addu'ar ce ta bada mamaki ba, musamman inda hukumar leƙen asirin ƙasar Isra'ila, wato Mossad, ta fito ta ce ta yi mamaki a ce wai a ƙasar America akwai waɗanda za su yi wannan addu'ar, inda ya ce wannan fa malamin, inda suka fito suka ce wannan fa malamin ba a Gaza yake ba, kuma ba a Iran yake ba, ba a Iraki yake ba, ba a Lebanon yake ba,
Kuma ba a Siriya yake ba, ya ce ba a Dubai yake ba, ba a Qatar yake ba, ba fa a Saudiya yake ba. Ya ce a ƙasar America a samu malamin da zai yi wannan huɗubar, kuma a ce gwamnatin America take tana kallon sa, inda suka ce sun yi mamaki kuma sun yi abun sun yi mamaki, kuma America ta ba su mamaki da bata kama wannan malamin ba. Wallahi kaf kaf ƙasashen Larabawan nan babu wanda ya isa ya hau mumbari ya yi irin huɗubar da wannan malamin ya yi. Kaf ƙasashen nan da suke goya wa Yahudawa baya, suke goya wa American baya, inda su ɗin suka ce babu yadda za a yi a samu wani malamin masallacin Juma'a kaf ya fito ya musu irin wannan addu'a ta tofin alatsi ne, amma sai gashi an samu a ƙasar America, inda suka ce sun yi mamaki. Kuma a yanzu wannan huɗuba ita take trending a duniya, wanda shi da ya tashi addu'a shi kansa bai cire kansa ba, shi kansa da ya tashi yin addu'ar bai cire kansa ba. Ya ce in dai ta dalilin su Allah zai kawo masifa, duniya ta samu sauƙi, 'yan Gaza su samu sauƙi, duniya ta samu sauƙi. Ya ce ya ba da ƙasar da yake ciki, ya ba da inda yake ciki, Allah ya tarwatsa ƙasar America, ya tarwatsa ƙasashen da ƙasar Yahudu a ga babu su. Kaku ai malami ya fusata, wallahi malam ya fusata, inda har yanzu hukumar leƙen asirin America tana nan tana mamakin addu'ar da yi, kuma a ce wai ba wai a ƙasashen nan da suke ganin cewa su ne ƙasashe in ƙasashen abu su ne ƙasashe na gaba su ba, a'a, ba ma kuma a ƙasashen da suke ganin cewa su ne masoyansu ba, a'a, a ƙasar da suke ganin cewa idan ka cire ƙasar Yahudu yau duk duniya kowa tabbatar da cewa ƙasar Yahudu tana taka rawa ne da bazar ƙasar America wajen kare maradan ƙasar Yahudu, amma a ce akwai irin wannan abin. Saboda haka a yi wa wannan mutumin addu'a, Ubangiji Allah ya tsare su, Allah ya kare su musulman ƙasar America, saboda wallahi sun fi mu zuciya, sun fi mu kuma sun fi mu kishin ma addinin. Duk mutumin da zai yi wa addu'a wa wasu domin wasu wa rayuwarsa domin wasu samu sauƙi, wallahi ka tabbatar ba ƙaramin musulmi ba ne, kuma ba ƙaramin baƙin ciki da tashin hankali yake ciki ba. To Ubangiji Allah ka mana ƙarshen muga.